Menene ma'anan 5TU?
Shi tsarin 5TU bai bar fa kowa ba, musamman ma ga mata waɗanda suke a gidajensu, waɗanda ba sa iya yin sana'an komai da sauransu. Wasu ma suna da sana'an amma kuma ba su da jari. To wannan tafiya na 5TU, alhamdulillahi, ta zo ma kowa cikin sauƙi, kuma wannan dama ce ta hanyar da mutum zai bi ya samu bashi, ma'ana ya samu wannan jari da zai iya zuwa ya kasuwanci shi ba tare da wata damuwa ba. Shi yasa muke ƙara jan hankalin musamman ma iyayenmu mata, so gaskiya da su yi ƙoƙari su sami account da wannan tsari na 5TU, domin 5TU ba ta maza ba ce kawai.
Ta wane hanya ne mutum zai iya gane cewa ya gama biyan bashinsa?
Ta hanyar da mutum zai iya gane cewa yau ka gama biyan loan ɗinka, ma'ana account ɗinka ya buɗe. In aka ce account ya buɗe, ma'ana za ka iya cire kuɗin da kake da shi a cikin account ɗin, tunda account ɗinka ya riga ya buɗe. To hanya ita ce za su tura maka saƙo ne a mail ɗinka, saboda 5TU kamar yadda na faɗa shi ba shi da sirri. Offline ɗinka ma kana iya ganin an turo maka saƙon cewa ga abin da yake samu ko kuma ga abin da ya samu. To don haka za su turo maka da saƙo cewa yau kai 20 kaza da watan kaza shekara ta 2000 da kaza ka gama biyan loan ɗinka, account ɗinka ya buɗe, kana da damar da za ka je ka ciri kuɗin da ke cikin account ɗin ko nawa ne, ya riga ya zama naka.
Wani tsari mutum zai bi domin account ɗin shi ya haɓaka?
So na farko shine ya zama cewa yana ma'ana yana sharing link ɗin shi, ana hawa, ana registration, ana kuma activation. Ma'ana kana ɗan neman jama'a a cikin account ɗin naka, domin ta hanyar ce kawai, don ba wani abu za ka yi ba, wannan hanyar ce kawai za ka bi account ɗinka ya saurin girma har ka biya loan da sauri. Wannan shine insha Allah.
Idan ka kawo mutum, to kai wane irin riba ne za ka iya samu?
Misali idan ka yi sharing link ɗinka, an samu wanda ya hau link ɗin, to abin da za ka samu duk mutum ɗaya idan yana direct ɗinka ne, so za ka samu $8 ne. So ai shi yasa aka ce 5 to you. 5 to you akwai mataki tun daga level 1, 2, 3, 4, 5 a cikin 5 to you, wanda kowane mataki akwai commission ɗin da za ka samu na referral ɗin ka gayyace shi. To kenan duk wanda ka gayyata a direct ɗinka kana da $8. $8 kuma yanzu kimanin kusan 11,000 ne da wani abu yanzu haka. To kaga wannan ai shine abu ne wanda yake insha Allahu rabbi, wanda jama'a da dama duk wanda ka kawo ya shiga ƙasan ka za ka riƙa samu. Ai alhamdulillah, wannan shine insha Allah abin da za ka samu a in ka kawo wani.
5TU amana ta ƙasar mu ce gaba ɗaya. Na kiran matasa, mata, tsofi, ku taso. Duk ku zo ku MI Hassan shi ya ba